صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقدابي فريد الدهري على الإطلاق حاتم الهتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد جعلنا الله من أهل السداد. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزياد أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله ولا عبد الله وما بكم من نعمة فمن الله. Alhamdulillah wakafa, muna godiya wa Allah kuma ya isa mana. Yau muna zama na 134 a cikin littafin Rimahu na Shehu Umar Futi, Allah ya shayar da mu min a azamil awani bijah Rasulullahi. Yau za mu yi magana akan Ismullahi azim ne. Ismullahi azim. Za mu yi magana akan Ismullahi azim ne. Ismullahi azim, kullu ismun lillahi azimun. Duk suna na Allah mai girma ne, amma akwai sunayen da aka ware wanda Allah manzo Allah yake cewa laqad da'awta bi ismillahi al-azim al-azami. Akwai ismullahi al-kabiri, akwai ismullahi al-azimi, akwai ismullahi al-azami. Eh, duk matakin ga yadda suke a taƙaice, amma dukkansu ishara ne, ramzi ne, ishara ne, ramzi ne. Eh, kuma ismin a cikinsu suke, hakan abin yake, amma abubuwan suna wahala. Shi ismullahi azim ba kowa Allah yake sanar ma ba, ba kowa Allah yake sanar mar ba. Annabawa, ƙudubai, siddiƙai. To akwai ana samun wasu kuma wanda Allah yake sanar da su, ba su kai nan ba, amma salaha ta kai a ba su. Eh, sai a sanar da su. To wannan shine abubuwan da ke faruwa. Za mu yi magana a nan dai a babin ya kawo ismin guda 21 a nan a cikin wannan babin a littafinsa. Akwai wasu da yawa suna nan. Akwai to alhamdulillah. Alfaslun fa salasun, fasalin da ya cika na 30, fi ilamihim, sanar da su Allah ta'ala, kusan Allah Maɗaukaki, manna alayya, Allah ya mun kyauta, bi ma'arifati ismihi al-azimil kabiri. Allah ya mun kyauta ya sanar da ni ismullahi al-azim al-kabiri li tahaddis bi ni'matin. Na magana ne dan ni'iman da Allah ya mun. Eh, in ji malamin ya ce ina magana ne dan ni'iman da Allah ya mun, bi ma'ana wa ma bi ni'mati rabbika fahaddis. Saboda haka sai ka gode wa Allah cikin ni'iman kenan. Wa annahu mawjudun, sunan samamme ne indal muhaqqiqina, ga masana ilimin haƙiƙa, min ahlillahi ta'ala, daga ahalin Allah ta'ala maɗaukaki. Yana cewa wa nahu madarubun alaihi hijabun, amma akwai hijabi, an sa an tsare shi da hijabi saboda kar mutum ya gane shi da wuri. Eh, an tsare shi da hijabi. Wa annahu la yattali Allahu alaihi illa man tassahu bil muhabbati. Ba kowa ne Allah yake sakan yake barinsa ya san ismul lazim ba, sai wanda Allah ya keɓance shi da soyayya, wasdafahu, ya zaɓe shi bil inayatil azaliya, da inaya tun azal. Wa anna man arafahu, wanda ya san ismul azim, wa taraka alqur'ana, sai dai na karanta alqur'ani saboda saninsa, was salati ala nabi, ya daina yin salati wa manzo Allah saboda ya san ismul azim, washta galabi, ya shagala ko ismin yake amfani da shi, yukhafu alaihi min al-husran dunya ukhra, ana ji tsoron zai iya tabewa duniya da lahira, Allah ya kiyaye mu. Wa ana la yuslihu lid-dunya wala li talibiha, ba yayuwa ba a karanta ismin lahil azim dan duniya, dan neman duniya, ko dan mai neman duniya ka karanta masa dan ya samu, ba yi. Ita ana yin ta ta'abudan ne, eh, ta'abudan ne. Za ka ji yawancin Fatiha binatul ismi, za ka ji yana ce ma Allahumma inni nawtu zikr salatul fati lima ugulika binatul ismil azim, binatul ismil azim, da niyan ismil azim ya, domin kana karanta shi ne niyan ismul lahil azimi. Fatiha da salatul fati akwai wayanda suke tafiya akan haka. Yana aka ce Fatiha binatul ismi, salatul fati binatul ismi, to ba mujarradin salatul fati irin wanda kowa yake karantawa ne, a ya bambanta. Na karanta shi ne binatul ismi saboda na san ismin shine ma'ana. Eh, na karanta shi ne saboda na san haka. Misali, fa aqulu, ina cewa wa billahi ta'ala tawfiq, gamdakatar ya tabbata ga Allah, wa huwal hadi bi mannihi, Ubangiji shine mai shiryarwa bi mannihi, da baye bayansa, ila sawa'i dariqi, zuwa hanya mafi dacewa. Daga nan qala shehana, Shehu ya faɗa, shine wasayidina, shugabanmu ya faɗa, wa wasilatana, tsaninmu ya faɗa, ila rabbina, zuwa ga Ubangijinmu tsanin yake, shine wa al-qudubul maktum, shine qudubi al-maktum wanda yake boyayyen daraja, wa barzahil maktum, shine barzahi ɓoye, Ahmad bin Muhammad, shine Ahmad dan Muhammad ash-Sharif al-Hasani, shine Sharifi al-Hasani wanda nasabarsa tana wajen Sayyidina Hassan ne a Tijjani, kuma Tijjani shine Tijjani, shi Ahmad Tijjani kenan. Radiyallahu anhu wa nabihi, Allah ya yarda da shi da mu da shi, wa nabi fi kulli kitabin, fi kitabil maktumi, a cikin littafin da yake ɓoye. Ilam, ka sani, anna sawabal ismil azimil kabiri, ladan ismil azim, ka karanta ismil azim al-kabiri mai girma, la shay'an yu'adilu fil amali, babu wani abin da zai yi daidai da shi cikin aiki, babu. Inda ya karanta ismil azim, to babu abin da ya daidai da shi cikin aiki. Suma inahu, sannan shi wannan ismin, la yanaluhu, ba kowa yake samunsa ba, illa fardu, sai ɗaiɗaiku, An-Nadr, nadirai, misalin nabina, a cikin annabawa, kamar annabawa, wal aqrabi, da kudubai, wa min gairihim, wasunsu, la yanaluhu, ba kowa yake samu ba, illa shazun nadir, sai dai ɗaiɗaiku Nadiri shazi yawa. Wa galibu zalika shaz, mafi yawan a cikin mafi rinjayen wannan shazan, annahu min as-siddiqin, amma shi ma yana daga cikin siddiqai tukun ake bashi. Wa rubbama zai yi, rubba zai yi nalahu ba'dul awliya, akwai waɗansu daga cikin wali wanda suke samu, mimman lam yabligu martabati siddiqin, wanda bai kai martaban siddiqi ba, bai kai martaban Siddiq ba, amma yana iya samu daga cikin ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina. To kaga akwai wanda bai kai matsayin kujera ce siddiqina. Inta wa qala ba'dul arifina, wasu daga cikin arifai sun ce wa idrakul ism azami, riskan sunan Allah mafi girma, imma in yakuna naqalan, ko abin ya zamo naƙalto shi kai biyani ulama, a sani min jihati, ta fuskan annal ism azami, sunan Allah mafi girma kaza shine kaza, kaga ka samo shi ne a wajen wane, ala taqalidi, ɓangaren taqalidi, imma lin nabi, ko ta wajen annabi, aw waliyin, ko wajen waliyi, aw malakin, ko wajen mala'ika, aw manamin, ko a cikin bacci. Ana samu ismul lazimi ko wajen annabi, ko wajen waliyi, ko wajen mala'ika, ko kuma a cikin baccinka ake nuna maka. Amma dole yana samuwa ne ta ɓangaren talƙini. Talƙini. Qultu, sai malami ya ce, karman Allahu alayya bi ma'rifatil ismil azimi. Ya ce to ni Allah ya mun baiwa, ya yi mun kyauta, manna Allahu alayya, Allah ya mun kyauta, ya mun baiwa bi ma'rifatil ismil azami, na san ismul azim, bi jami'il wujuhil mutaqaddimati, na sani, na samu ta wajen annabi, na samu ta wajen mala'ika, ai wali, na samu ta wajen mala'ika, na samu a bacci. Shine jami'il wujuhi kenan, duk fuskokin gaba kiɗa na samu ismullahi azim da wannan. Inta a almutaqaddima illa min jihatil malaki, sai ce sai ta ɓangaren mala'ika kawai. Falam aqda bi ma'rifatihi, wannan shine bani da yanke da na sani ta ɓangaren mala'ika. Kaga ya samu ta waje uku kenan. Bi ma'rifati min jihati, walakin ni, sai dai ni azunnu bi anni arabtu min jihatil mala'ika, ina ganin na same shi ta ɓangaren mala'ika, li ru'ya ra'aituha, saboda akwai abin da na gani, akwai wani ru'uyan da na gani. Li ru'ya ra'aituha wa qad arabtuhu, na san shi ta farko min jihati Sayyidi Muhammad Al-Ghali, na samu ismul lazim ta wajen Sayyidi Muhammad Al-Ghali, wa ana ma'ahu fi Madinatul Munawwarati, muna tare da shi a madinan manzon Allah, ala sakin ya afdalu salatu wa azkar salam, ga mazauninta a gaban manzon Allah kenan. Wa arabtuhu, na san ismul azim min jihati, ta fuskan shi Sayyidi Muhammad Al-Ghali aidan kuma, wana ma'ahu, ina tare da shi fi Makkatal Musharafa, ina Makka madaukakiya. Wa qad hasala li ala yadayhi, kuma na samu ta hannunsa, bi fadlillahi ta'ala, da fadalan Allah, uluman, na samu ilimai, wa asrar, na samu sirrori, min ulumil ismi, na daga cikin ilimin sunan, wa asrarihi, da sirrorinsa. Wa qad hasala li, na samu, na sadu da ma'rifatahu, sanin ismul azim aidan manaman, a cikin bacci, ala yadi ba'd rijali, a hannun waɗansu daga cikin mazaje, na sami ismul azim ta hannunsa. Arsalahu shaykhana, wanda ya turo su a mafarkin shine Shehu Ahmad bin Muhammad Tijani radiyallahu ilayya, ya turo su wajena. Fa qultu lahu, sai na ce masa muradi abin da nake so ismul azami, ina son samu ismul azami. Kala, sai ce na'am, haka ne. Wa zakara li, sai ya faɗa mun ma la yuktabu fil awraqi, abin da ba a iya rubuta shi bil awraqi, a fil awraqi, a cikin takarda. Eh, ismin saboda ai ɓoye shi ake. Ai aksari in aka bar shi in ba talƙini ba, in ana rubuta shi, ai wani da ya gani in ya ɗauka zai amfani da shi. In kuma ya kai bom ne, eh, bom ne. Shaina Allah masa rahama yana cewa shi ismullahi azim, ai in dai ka kai level ɗin, to ya ce kaman wuƙa ne. Ya ce idan aka danne sa bana bakwai, aka kawo yaro ɗan shekara 7, zai iya yanka shi, amma wuƙar tana hannunsa, ga shi nan, amma hannun bai kai ya yanka sa mana bana bakwai ba. Kuma ismullah lazim ya ce a ba wa ƙato maji ƙarfi ka gani in ya yanka zai yanku. Ya ce to haka ismullah lazim yake, haka yake. Eh, to ana tsoron faɗawa hannun jajayen wuya ne. Eh, ba a bayarwa haka. Eh, yana cewa waƙad izzastu yaqinan, na samu ƙarin yaƙini fi ma'arifati, cikin saninsa, biyanna shakhsaini, akwai wasu mutane biyu, atayani bihi, sun zo mun da shi sirrin da ya gani a cikin baccin, sai kuma aka zo masa da shi. Wa qad zakara lahuma, ya ambata ainahuma manaman, ya ambata gare su manaman a bacci. Qad hasala li ma'rifatu, kuma na fahimci sanin sa min kalamin rasulullahi, daga maganar manzo Allah. Walillahi alhamdu, godiya ta tabbata wa Allah, fil ula wal akhirati, da na farko da na ƙarshe. Wai za ta ƙarrara haza, idan wannan ya tabbata, falam ka sani awwalan, da farko, anna ismul azami, sunan Allah al'azami, madarubun alaihi hijabun, an sanya masa hijabi, an tsare dan kar a sani. Eh, la yatalla Allah ta'ala alaihi, Allah baya sanar da kowa illa mahattasau bil mahabbati, sai wanda Allah ya keɓance shi da son Allah, wastafahu, ya zaɓe shi, bil inayatil azaliya, da inayatin azal zai samu. Waliza qala shaykhana, saboda haka Shehu Tijani ya faɗa, qala li sayyidul wujudi, manzala ya gaya mu, innal ismal azami, sunan Allah mafi girma, madarubun alaihi hijabu, an sanya masa hijabi, an tsare shi. Wala yatala Allah ta'ala, Allah ba layinsa, illa ma tasau bil mahabbati, sai wanda aka keɓance shi da so. Wa qala radiyallahu ta'ala anhu, Shehu ne sake faɗa kama ta ƙaddama, ilam, ka sani, anna sawabal ismil azami alkabiri, sunan Allah mai girma, la shay'an yu'adiluhu fil a'mali, ba a kwatanta shi da wani aiki daga cikin aiki wajen lada. Suma yanahu, kuma ka sani, la yanaluhu illa al-fardu nadiri, ba kowa yake samun sa ba sai fardu An-Nadr, wanda yake makaɗaici, misalin nabina wala qadabi, kaman annabawa da kudubai. Wa min gairihim, wasunsu, la yanaluhu, ba kowa yake samu ba, illa shazun nadiri, Sai shazi daban An-Nadr. Wa galibu zalika shaz, amma mafi rinjaye daga cikin wannan shazin annahu min siddiqin, shi ma yana daga cikin siddiqai. Wa rubbama zai yi nalahu ba'dul awliyai, wasu waliyai zai iya yiwa su same shi, mimman lam yablugh martabati siddiqin, da wanda bai riski martaba na siddiqai ba. Allah ya rab, ya rab, ya rab, Allah ka taimake mu. To, Ismullah azim da yawa ana huruf ne aksari, huruf ne aksari. Eh, kaga amma gaba ɗayansa yana cikin alhamdulillah, yana cikin alhamdulillah, yana ciki. Za ka ga to Allah ke. Ƙultu, sai malami ya ce, ma ya dulluka, yana daga abin da zai nuna maka ala anna alaihi hijaban, akwai hijabi a kansa, madaruban, wanda aka rufe shi, kasaratu da ikhtilaful ulama'i, yawan sabanin malamai kawai ya nuna maka ba kowa ke son ya sani. Yawan sabanin malamai ya nuna ma ka gane ba kowa ke son ya sani ba. Fi wujudihi, wajen akwai shi, wa adamihi, ko ma babu, wa fi ta'yinihi, a faɗi ga inda yake, inda ƙa'ilina akwai wanda suke cewa bi wujudihi akwai, hatta sara zalikal ikhtilafu sababan fi jahilihi. Wannan cewa akwai har ya zamo an samu saɓani cewa wasu suna cewa akwai, wasu suna cewa babu. Do cewa babun sai zamo sababi ne cikin jahiltansa, wa da min ma'rifati, kuma mutane ma ba sa neman sa. La'anna kasaratal aqawili, domin yawan magana wanda ake magana fi wujudi shay'i, cikin samun wani abu, wa fi ta'yinihi, da ayyana shi, yaziduhu gamudan wan biha wan ko wan bihaman, wanda yake sa ya ƙara zurfi, ya ƙara ɗimotarwa. Liyan lawaƙifa ala zalika, domin duk wanda ya tsaya kan haka na ikhtilafin ya tahayyaru, to zai ɗimauce tahayyaran, ɗimaucewa ya kunu bihi jahalan, jahala jahilan aziman, zai zamo jahilin jahilai mai girma, li adami husulihi ala za'ili, saboda bai samu abubuwan da zai iya ganewa ba. Fa ana azkuru laka, ni in ji malamin, to yanzu ni zan gaya maka babul aqawili, zan faɗa maka waɗansu maganganu wasu lita haƙiƙi maƙulna, mu tabbatar maka da abin da aka ce. Fana ƙulu, za mu ce, ilam, ka sani, annal ulama'a, su malamai, kad ikhtalafu fi ismil azami, sun yi saɓani cikin sunayen Allah mai girma. Faƙala ba'dhum, wasu suka ce la wujuda lahu, ai babu shi. Eh, la wujuda lahu bi ma'ana ai anna al-asma Allah ta'ala, domin sunayen Allah kullaha azimatun, ai dukansu masu girma ne.
La yajuzu tafdilu ba'daha ala ba'd. Wasu suka ce ai bai kamata a ce wani suna ya fi wani girma ba. Wai lai zaba ta'ifatun, akwai wanda suka tafi akan haka, minhum Abu Jafar Tabari, shine Abu Jafar Tabari yana daga ciki, wa Abu Hassan al-Ash'ari, da Abu Hassan al-Ash'ari, wa Ibn Hibban, da ɗan Hibban, wa hamalu ma warada, sun ɗauki abin da ya zo min zikirin ismil azami, akan ismil azami, ala annal murada bihi azimun, abun nufi da shi yana da girma. Wa kullu asma'ihi ta'ala izamun, dukkan sunayen Allah ai masu girma ne. Wa qala ba'dhum, wasu suka ce al'azamiyatul waridati, sunaye masu girma wanda suka zo fil ahbari, cikin labarai, almuradu biha, abin da ake nufi muzidu sawabu da'i bi zalika, in ka roki Allah da wannan sunayen to za a ƙara maka samun lada. Eh, waza ba jamhurul ulama, jamhurin malamai sun tafi ila anna lillahi ta'ala isman, Ubangiji yana da suna aman wanda ya game komai, yusamma ismul azami, wanda yake ake ambatan shi da ismul azim, jamhurul malamai kenan. Waqtalafu, amma sun yi saɓani su ma fita ainihi wanne ne shi. An yi saɓani wanne ne shi fita ne wanta hat a qawalihim, amma maganar su ta ƙare ila 21 ƙaulan, magana 21 akan ismul lazim. Yawwa, al'ula na farko, annahu mimma sta'asara Allah ta'ala, daga cikin abin da Allah ya gurbantar bi ilmihi da saninsa, wallam ya tsala alaiha adam min khalqihi, Allah bai itla'i wa kowa daga cikin halittansa ba, amma Allah ya zaɓa ma kansa sunan ya ɓoye. Wasani na biyu, ko ma na qalahu Fakhruddin, shine Fakhruddin Razi ciro an babu ahlul kashafi, a wajen malaman ahlul kashafi ya faɗi nasa. Wasalisu na uku, annahu Allahu, sunan ismul lazim shine Allahu, Allahu yawa. Is tunda la yutlaqu ala ghairihi, ba wanda ake kiran shi Allahu in ba Allah ba, ba wanda aka taɓa ake kiransa da wannan suna sai Allah. Wa huwa al-mukhtaru, shine zababbe inda al-mu'azzami, a wajen masu girma, hatta ka da anyan aqida, har ya kusanta a ƙudurta ijma'a alaihi, a yi ijma'i akan kawai shine Allahu. Saboda kaga wannan suna Allahu, lillahi, lahu, huwa, shine ko ta ko ina Allahu shine lillahi ma fi samawati, lahu ma fi samawati wa fil ardi, huwa Allahu, shi yake juyawa ko ta ko ina yana juyawa a cikin lamarin. Wannan ya bayar is la yutlaqu ala ghairihi wa huwa mutaru inda man azuma, shine zababbe hatta kada yin aqidal ijma'u alaihi. Wa azza, an dangana wannan maganan na faɗin ismul azim, faɗin Allahu li Sheikh Abdulkadir Jilani. Sheikh Abdulkadir Jilani an ce shine ya ce wannan shine ismul azim, Allahu. Wa qala, ya ce inna ma yustajabu laka, ana amsa maka ne iza lam yakun ghayra llahi fi qalbika, in ba wani Allah cikin zuciyanka. Warabi'u na huɗu, annahu ismul lazim shine Allahur Rahmanur Rahimi.
Wal Hamisu, na biyar, annahu ar-rahmanu ar-rahim al-hayy al-qayyum, li hadisin ismullahi al-azam, sunayen Allah al-azam, fi hataini ayataini, yana cikin wannan ayoyi ne guda biyu, annahu ar-rahmanu ar-rahim al-hayyul qayyum. An ce wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Kaga saboda haka ya ce a cikin wannan sunayen ne ismul azim yake. Wa fatihatu Ali Imrana, da fatihan Ali Imrana, alif lam mim Allahu la ilaha illa hu. To can tana haɗuwa da Bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa. Yana in aka hada ta da alhayyul qayyum, to ita ma duk wayannan sigan su kusance dole ismullahi lazim na fitowa cikin su. Eh, Bismillahir rahmanir rahim, dama manzo Allah ya faɗe ta zaman kanta, ma baina Bismillahir rahmanir rahim wa baina ismullahi illa kama bainal bayanil aini wa sauduha. Bambancin Bismillahir rahmanir rahim da ismullahi azim kaman tsakanin bakin ido da farin ido, ƙwayan bakin ido da farin ido, haka tsakanin yake inda shi. To kaga shi yasa suke cewa bismillahi indal abdi kamasali kun indallahi. Bismillahir rahmanir rahim a wajen bawa yana zama kaman kun fayakunu a wajen Ubangiji. Kuma an yi wani fim, sunan fim ɗin kamance Imtaz Awul Mataz, da Bismillahir rahmanir rahim aka shirya fim ɗin gaba ɗaya tasarrufinsa. Duk gurin da mutum ya ce Bismillahir rahmanir rahim zai ɗauko abu ko daga ina ne. To an gwada shi akan haka. Eh, amma fim ɗin akan bismillah aka yi shi. Eh, Bismillahir rahmanir rahim. To haka yana daga cikin irin wayannan muktarat ɗin. A wasadisu annahu alhayyul qayyum, ka gani, kaga hayyul qayyum ya shiga. Li hadisi ismul azim fi sawabi, cikin hadisin ismul azim fi sawabi suratul baqara wa ala Imrana wa daha wa ikhtarahu an-Nawawi. Imam an-Nawawi ya zabi haka, wa jama'atun wanda suka bi shi ma sun tafi akan haka. Kaga Fakhruddin Razi ga gunda ya ware, Abdul Saidi Abdul Qadir Jilani ga gunda ya ware, sauran malamai kowa ya kama inda ya kama. Sannan wasabi'u, na bakwai, annahu lahannanu mannanu badi'a samawati wal ardi zal jalali wal ikrami. To kaga zal jalali wal ikrami shine ta ɓangaren Annabi Sulaimanu akan ayyukum yatini bi arshiha qabla an yatuni muslimi. To wannan ya zal jalali wal ikrami shi waliyin ya faɗa da wannan Asim bin Barha yayi amfani, amma yayi amfani da haya share. Haya share shine ma'anan ya zal jalali wal ikram. To a wannan na takwas, annahu badi'a samawati wal ardi zul jalali wal ikrami, ka gani. Wa tasi'u, na tara, annahu la ilaha illa huwa al ahadu samadu allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shi ma ismul qala al Hafiz ibn Hajar, Hafiz ibn Hajar shi kuma ya ce huwa al arjahu, shine farin jahi. Eh, ka gani.
Dan sai Tijjani ma ai wanda ya riko a cikin asabul aura ai wannan ɗin ne.
Eh, ai sun ai akan na Shehu Tijanin, amma duk ai an ɓoye su.
Gaba ɗaya.
Eh, shine kawo wajahi huɗu ne, ko a baka naƙali Ko annabi ya nuna maka ɗaya, ko wali ya nuna maka, ko mala'ika ya nuna maka, ko ka gani a cikin bacci. Amma dole Ismail azim baya zuwa sai ta wannan hanya. Eh, sai ta wannan hanya. To shine ya ce dukkan wajehin ya samu Ismail azim. To sai zamo wajehin da ya fito yana faɗa, amma ya faɗi abin da ya faɗa. Shine sai aka koma aka ɗauko kawai aka zuba. Ana zubawa ga abin da malamai suka ci, ga abin da malamai suka ci. Amma duk cikin a haruf ɗin ne, amma kuma su ɗin ne ba su ɗin ba ne, kuma su ɗin ne. Eh, don kowanne sunan yana ciki. Kowanne, don in ka auna za ka ga sunaye ne madudai. To amma damuwar shine akwai na Sayyidina Aliyu, akwai na Sayyidina Rasulullahi, wanda su suke amfani da su. To akwai wujuhu daban-daban, amma wayannan guda biyu na Sayyidina Aliyu da na Sayyidina Rasulullahi ba wannan shine takurin kus na kan abin gaba ɗaya. Ta maya suke. Gashi duk manzala an sa musu shaida, an yi musu stamping. Laqad da'awta bismillahi al-azim al-azam. Lallai ka kira Allah da sunayen Allah kaza. Wanda ya ce ya zalil ikram, wanda ya ce ya hayyu ya qayyum, wanda ya ce gashi nan ya badi as-samawati wal ardi, ya kaza, duk an bayar, duk an baka, amma harafai ne. Harafai ne. Harafin kuma na sai na Aliyu har yafi nan manzo Allah tsayi. Na manzo Allah bai kai na sai na Aliyu tsayi ba, dan an hazzafe wasu abubuwa a ciki. To irin wannan Allah kai ya sa Rabi'atul Adawiya wai ta ce tana son an gaya mata akwai Ismul Azim, ta ce a gaya mata, ya ce wasu sun ce kaza, wasu sun ce kaza, ya ce aikin banza, ce wasu sun ce kaza, wasu sun ce kaza, to ka ƙara tura jahili zaki. To wasu sun ce kaza, wasu, to wanne ne na tambaye ka kawai ka faɗa mu? Ba ka faɗa mu, ai ka tura ni daji. Eh. Allahu akbar. Min haisu sanad, ta ɓangaren sanadi min jami'a ma warada fi zalika. Wal ashiru na goma annahu zal jalali wal ikrami. Ka gani. Wal hadi ashara na 12 annahu rabb rabbu rabbu rabbu. Wasani ashara na 12 annahu malikul mulk. Wasalis ashara na 13 da'watu zannuni la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Warabi'u ashara na 14 annahu kalimatu tauhidi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah shine. Wal Hamisu ashara na 15 ma nuqila an harur razi wa zainul abidina annahu sallallahu ta'ala an yu'allimu ismul azam, a ya roƙi Allah, Allah ya sanar da shi fara fin naumi sai gani cikin bacci, huwa Allah, huwa Allah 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 allazi la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Abin da ya gani kenan. Wasadisu ashara na 16 annahu mahafiyun, an ɓoye shi ne fil asma'il husna, a cikin asma'ul husna, ya tsalewa alaihi ba'dul asfiya'i, zababu ana sanar da su. Wasabi'u ashara na 17 anna kulla ismin min asma'ihi, dukkan wani suna daga cikin sunayensa, du'a'ul abdi bihi, da al'abdu bihi rabbahu, idan bawa ya kira ubangijinsa mustagarikan, in yi istigiraki cikin kiransa, biya su la yakuna fi zikri mustahdiran ghairar lahi, Ya ga ba abin da yi huduri sai Allah, fa inna man tati lahu zalika istijiba lahu. Duk wanda yana kiran Allah ya ga abin ya yi istigraki ya kare a cikin Allah har yana hudurin Allah a cikin abin, to shikenan Allah zai amsa masa ismullahi azim ɗinsa kenan. Eh, qalahu Ja'far as-Sadiq wa Junayd al-Baghdadi wa ghayrihim. Wa saminu ashara, na 12, annahu shine Allahumma. Eh, Allahumma shine iya nan. Kaga can na farko Allahu shine aka ce an yi tafiya an kai an kawo ba, saboda in aka ce Allahu to lillahi lahu huwa hu kawai, ko huwa ko hu shikenan. To duk sun bayar. To in aka ce Allahumma, ai Allahu ne dai, mimul istigraqi jami'il asma'i ne, dukkan sunayen Allah sun shiga cikin nan. Saboda haka Allahumma an bayar kenan. Hakahu Zarkash, Imamu Zarkashi ya rawaito. Wasani wasa tasu ashara, na 19, annahu alif lam mim. Alif lam mim, wannan alif lam mim ɗin nan shi yasa na ce duk harafai ne. Eh, da alif da lamun da mimun ɗin nan duk wa'innan su ne lissafan. Eh, sai ka gaji su kamar ba, amma a nan ne duk abin yake. Eh, duk abin a nan yake. Zakarawal azizi wal mufashiruna, wanda aka cika na 20, Allahu Hamidul Qahharu shine na 20, Allahu Hamidun Qahharu. Wal hadi wa 20, na 21, annahu kamula shine cikon mi'atun na 100, walaysa min tasi wa tis'ina, babu na tasi wa tis'ina, wa in kasura min ma'anihi, ko da ma'anin sun zo da yawa fil asma'i cikin sunaye guda 9 wa tis'ina da 90. Qalahu Qutb Abdulaziz bin Mas'ud Dabbagi. Ka gani an sake boyewa an nade, a har yanzu dai ba a faɗa ba. Har yanzu ba a faɗa ba, amma an faɗa kuma. Eh, mugun tarkoko. Ba a faɗa ba, amma an faɗa. Eh, saboda haka shi ismullahi lazim yana tafiya ne gwargwadon ka, gwargwadon mutum. Eh, idan ismin ya zo wa mutum, za ka sha mamaki. Shi yasa wani za ka ji ya ce billahi lazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya yi aiki kaza, to in ya karanta kaza Allah zai mar kaza. Za ka ji ya rantse daga shi ne.
Da yawa za ka gana haka.
Eh, to ai daga shi ne. To amma ba akwai wanda ma in aka je wajen gardawa za su ce duk wanda ya musu fahuwa kafin. Eh, ya jona ka, ya haɗa ka faɗa da Allah. Abin ba haka yake ba, yana tafiya ne gwargwadon itikadin mutum. Eh, gwargwadon itikadi, itikadin ne daga nan shine, domin ana tashi daga wannan ismin a koma wannan, wannan ya zamo maka ismin lazimi. Amma kuma domin ismin yana fita yana dawowa, yana fita yana dawowa gwargwadonka. Domin in aikin ya zamo ismin lazim a jikinka, ka tafi da shi. Aure ake yi, ismin lazim aure ne, aure ne. In ka aure shi, to ismin ne za ka narke, za ka istigraƙir kulli a ciki. Don kai da la hawla wala quwwata illa billahi alazim ba abin da ba za ka sarrafa ba, da hasbunallahu ba abin da ba za ka sarrafa ba, da inna lillahi da ba abin da ba za ka sarrafa ba, da duk isman Gwargwadon istigiraƙinka cikin tafiyanka, gwargwadon yadda za ka yi mu'amala da Allah kuma ya saurare ka.
Qadr shirki.
Shikenan, kullu muridin wa bi qadari sidiqi. To haka ne. To amma akwai wayanda suke ɓoyayyu. Idan ka ɗauki Fatiha, ina jin ɗigon da ke cikin Fatiha 113 ne. 113 ne nake tsammani in ba na mance ba. Idan ka cire shi, to a cikin wannan asma'un, wannan kawai ɗigon ake ɗauka ba ya kaga a Bismillahir rahmanir rahim ɗigo biyu ne, alhamdulillahi rabbil alamin ba maimaici, haka da ka tafi da shi.
Ya za ta zama ɗigo ɗaya ce kenan ba guda.
Daga ka faɗi ya ɗaya an gama shi, to haka da ka tafi ba maimaici, ko da ya zama maliki yawmiddini ba za a sake sa ya ɗin ba. To haka da ka gangaro, in ka tara, to shi kuma akwai adadin da za ka buga da 10. In ka buga zai dawo, zai fitar maka Jibrilu, zai fitar maka Mika'ilu, zai fitar maka Israfilu, zai fitar maka Azra'ilu. To wa'innan su ne jami'u. Jimun Jibrilu, mimun Mika'ilu, alifun Israfilu, ko ainun Azra'ilu, jami'u. To wannan jami'un, to su kuma da su da ka buga zai fitar da Abubakar, zai fitar da Umaru, zai fitar da Usmanu, zai fitar da Aliyu. A nan ne aka fitar da Ahmad Sakaku. A nan ne aka fitar da Halis Mulhik Maksidu. A nan ne aka fitar da ga sunan dai. To wayannan ɗin kuma kaf gabaki ɗaya su ne maɗaukaka wanda suka ɗauki Sayyidina Rasulullahi. Su ne huɗu mala'iku, huɗu mutane. Wannan guda hudun, to su in aka haɗa su, to sai a fitar da abin da za a fitar. Daga nan ne sai ya dawo maka kawai, sai ya fito maka to kaza shine kaza, kaza shine kaza. Abin yana da aiki. To amma daga nan ne in ka tafi, to za ka ɗauki aiki 85 ne nake gani. In ka tafi 85, to a cikin nan ne a lokacin da in aka ga dama sai a turo maka mala'ikan. Sai a turo maka, sai ka gani a baccin. Ko annabi ruhaniyarsa ya gaya maka, ko wali, shine ta ɓangaren da ta nan gurin ake samu. Ta nan gurin ake samu.
Na wanda ka faɗa. Ya gogu da wani ismi.
Eh.
Sai ya narku da shi.
Eh, to ba ga malaman hisabi ba, ba suna ismin lazim ba. In aka narka sunanka da sunan ma'aifiyarka, ba sai a narka da ya hayyu ya kai muku ya zaljal ikram sai a baka ba. To ai wannan neman shiga ne. To amma in ka tafi a kansa, to da wannan shi kuma zai zama ku ismul azim. To ismul azim wanda ake faɗa ammi kenan, ba khasi ba.
Shi da magana.
Yawa.
Kuma akwai wanda yake goguwa da salatin annabi.
Eh, ƙwarai.
Ya zama masa ismin.
Zai zamo, amma ammi ne, ba hasi ba ne. Eh, da amma duk yana zama ismul azim. Eh, amma kuma ammi ne, hasinsa ba shi ne wannan ba. In aka zo aka yi maka fakkin yanda abin yake, sai ka sha mamakin abin. Abin ya akwai abin mamaki. Wai Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, Adam Dimyadi da Adam waye na almajin Shehu Ibrahim mai kama da shi. Hassan Dim. Hassan Dimyadi da Hassan Dim.
Sun shigo ɗakin Shehu Ibrahim yana karatun Alƙur'ani. Da suka shigo suka same shi yana karatun Alƙur'ani, yana dab da sauka ne. Sai Shehu Ibrahim ya ce masa, rufe ƙofa. Sai rufe. Sai ya ƙara sassauƙansa na karatun, don ina jin a lokacin ya doshi ƙira'a ma yana kusan hatama ne. Yana idarwa sai ya ce, kun zo ne ku tambaye ni ilimin la'awwali wal akhiri? Kun zo ne kuna son ku tambaye ni ilimin la'awwali wal akhiri? Sai suka ce na'am. Sai ya ce, jawo wannan ƙasan. Da ya jawo, sai maganin ta rufe. Sai ya nuna masa ya ce, to wannan shine ilimin la'awwali wal akhiri. Su biyu suka zo. To haka Ismail al-Azim din ma yake. Eh, sai an nuna maka. Sai an nuna maka idrakin abun, ko ka yi idrakin ba za ka gaskata ba. Ko da ka gane abun ba za ka gaskata ba. Sai an gaya maka gashi shine abin da ka wucen nan. Eh, to kaga shine itla'in Allah da yake wa bayi. Za mu tsaya nan. Allah taimake mu. Za mu shiga wurin da Jibril ya zo, aka zo da shi wa manzo Allah. Jibril ya ce Aisha ta ce, ya Rasulullahi, ka sanar da ni ismullahi azim din. Sai ya ce, a an hana ni bawa mata. Eh, an hana ni bawa mata, an hana ni bawa yara, an hana ni bawa wawaye.
Za su yi tasirifi a inda bai dace ba.
To, kaga kuma a nan yadda za ka gane matsayin sai da Fadimatu, ita kuma sai da Fadimatu tana karanta Ismail Azim ɗin sai na Aliyu.
Gaskiya ne. An gama. Wata kala, wannan an hana ni ba mata, an hana ni ba yara, an hana ni ba wawaye. To shi ne har yanzu Shi kenan ba za su ba wannan jinin.
Har gobe. Ai yanzu ka ba mace Ismail Azim, wallahi tallahi sai ta haukatar da duk matanka.
Ko da ta ma hidima.
Kuma zai yiwu.
Shi ne ai magana da nake yi.
In ta yi zai yiwu.
Kuma aka baka sun
Ai ba hali, ai ga shi yasa aka hana. Eh, shi yasa sai da faɗi mutu ita kaɗai ce wanda take da Ismail Azim.
Ita ma saboda bido.
Saboda ita ce. A ita kaɗai ce wanda take da shi. Duk matan sai dai a ba su kofi na duk isman da za su yi, za a ba su kofi ne, amma ba za su kama su wannan ba.
Allah ya sa.
Ai na manzala, kai abin yana da, ai shi ne wanda na taɓa na je dan na tafi Kaula ne musamman dan mahadu, na je shi ne na sami wannan ya faɗi ya kare. Kuma shi ne ya san ismin, yana daga cikin wanda ya san ismin, kuma akwai yarda tsakanina da shi sosai.
Yau mage.
Ba mutumin
Ayo.
Mauritania ne. Eh, shi ne wanda Alhaji Mushiri ƙarshen wanda ya masa tarbiyya kenan a duniya. Eh, na rasa yadda zan yi, na haɗe bala'in haka na dawo. Ba abokin maganan da nake so. Ina son bambance tsakanin sai na Aliyu da sai na Rasulullahi. Wanne ne na sai na Aliyu, wanne ne na manzala? Na dawo sai na kira Halifa Tuhami.
Eh, saboda kaina a rikice ke, na son in gane wanne ne, sai na ga ya sa ni a layi, sai na haƙura. Abin yana da bala'in wahala. Eh, yana da bala'in wahala. Amma daga zaran kuma ka sani sai ka ga ashe abin ma eh, kuma hakan abin yake. Allah taimake mu. Allah ka ba mu, Allah ka sanar da mu ismullahi al-azimi al-azami, ismullahi al-kabiri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq. Nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi aqadar dar lazim. Salatan tamla wal azala wala abada zamana makana madrubatan fi kulli adad. Bi adad ma fi ilmika. Ya wahidin ahad subhana rabbika rabbil izzati. Alhamdulillah rabbil Allah ya rufa sani.
Akan wallahu. Allahumma.
Sirrin Fatiha.